Sai ta kawo ruwa, kashi na ɗaya.
Ɗakuna sun sha gyara, gidaje sun yi tsaf-tsaf, sai ƙamshin turare ke tashi. Daki-daki haka malamai ke bi har suka iso ɗakin su Luba. Malam Ɗan Beauty ya zo bakin kwanar su Luba. Ya kalli kwanan nan ya haɗe yawu. Ya tuna cewa kwanan nan fa ya ci gosu kwanaki. Ya kalli Lami suka haɗa ido. Ta yi murmushi. Haba sai ji zarmalunsa ta amsa. Ya kyafta mata ido. Alamar yana fa jiran su anjima. Ta gyaɗa kai alamar ta gane.
Duk a kan idon su Kande da Luba hakan ta faru. Su ma suka nuna mashi alamar sun nuna suna tafe.
Ƙarfe 11 ta yi an gama zagayen ɗakuna. Kowa ya kama gaban shi. Lami, Kande da Luba suka shirya tsaf suka nufi ɗakin su Ikilima. Luba ta ce, "Hiki baby, zo ki raka mu ɗebo ruwa gidan malamai." Ikilima ta ce, "Ni ko ban son fita fa. Abun da nake son yi a cikin bargo. Ɗazu na sha gosun wata siniya, duk sha'awarta ta ishe ni. So nake in ɗan kawo ruwa." "Haba dai wannan ko a can sai mu sha miki gosu mana. Ke dai tashi mu je," in ji Lami. Nan dai suka samu Ikilima ta shirya ta bi su da 'yan bokitin su a hannu. Tinkis tinkis su huɗu sai tafiya ake ana hira har suka isa gidan malamai. Suka nufi gidan Malam Ɗan Beauty. Sai Ikilima ta ce, "Ya kuma ga inda rijiya take can ko kuma kuna yin nan anyar?" Kande ta ce, "A'a, sako za mu amsa gidan Malam Ɗan Beauty. Zo mu je yanzu za mu fito. Kun san fa bai da mata tuzuru ne. Ni ban son zuwa gidan namiji mara mata," in ji Ikilima. "To ke in ban da abinki, dube mu fa mu huɗu ne. Ya sai mana fyaɗe ne shi kaɗai?" Lami ta faɗa. Ikilima ta ce, "To mu je mana." Suka ƙwanƙwasa ƙofar gidan Malam. Nan da nan ya buɗe dama yana ta jiran su. Ya sha maganin ƙarfin gaba. Zarmalonsa na nan a tsaye tun ɗazu take ta motsi yana buɗe ƙofar ya gansu huɗu a tsaye. Malam ya ce, "Ku huɗu kuma?" Lami ta ce, "Ai rako mu ta yi." Ya ce, "To ku shigo." Suka sa kai cikin gida. Malam ya maida ƙofar ya rufe da sakata. Ikilima fa sai waige-waige take yi. Tana jira amshi sako su juya. Gashi ta ga an sa sakata a ƙofar gida. Malam ya shiga gaba har cikin ɗakin suna biye da shi. Ɗakin ya sha ado sosai ga ƙamshi ke tashi, ga katifa irin katuwan nan wadda ake kai amarya da ita da mijinta. Komai fa ya ji zamzam. Malam ya zauna gefen katifa. Lami ta zauna kusa da shi. Kande ta zauna bisa darduma da ke ɗakin. Luba kuma ta zauna ƙasa bisa kafet. Ikilima sai ɗari-ɗari take ta zauna kusa da Luba kan kafet ɗin ita ma.
Luba ta ce, "Malam wannan Ikilima ce, ka san ta yi, ajinmu ɗaya." Ya ce, "Eh na san ta, amma ai bata san me muke ciki ba. Mun yi da ku uku za ku zo, me ya kawo ta?" Lami ta ce, "Malam, ai bayani za mu maka ko? Wato Ikilima ta raina maza, gani take kamar namiji baya iya sadde ta, ba ta ma sha'awar maza. Shi ne muka lallaɓa ta zo, so muke kamata irin cin da kai muka cin. Ta ji ya zarmalu take." Ikilima ta zabura za ta fita da gudu. Luba ta riƙe ta gam. Suka fara dambe za ta fisge sai Kande ta yi hanzari ta kawo ma Luba agaji. Nan fa Kande da Luba suka danne Ikilima tana musu magiya, su rabu da ita, su rabu da ita. Ita dai su bar ta ta tafi. Malam ya dube ta ya ga akwai 'yan Fulani kam. Sai so ya ci gosun nan ya ji ya take ya kalli Lami ya ce, "Akwai matsala fa. In na gurza ta ba ta so ta kai ƙaran mu fa." Lami ta yi dariya ta ce, "Malam ita ta koya mana kwakulan gosun da ka ga muna yi a ranar. Tana kai ƙara za mu tona mata asiri har da ma waɗanda suke sha mata gosu mun sani." Ikilima da ke kwance ƙasa tana fisge-fisge domin ta ƙwace daga hannun su Luba. Ta ji wannan bayanin da Lami ta yi sai ta yi lagwas yau fa ƙaryarta ya ƙare. Domin idan ba ta saya an ci ba za su tona mata asiri. Sai ta daina magiya ta ce, "To sai me a ci ni ɗin mana. Nan dai na dai san in dai zarmalun namiji ce ba abun da za ta man. Ya zo ya ci mana ya gaji. Ko gezau ba zan yi ba." Ta ƙarasa magana tana murguɗa baki. Malam Ɗan Beauty ya ce, "Oh haka kika ce?" Ikilima ta ce, "Ƙwarai ma kuwa." Luba ta ce, "To a gwada mu gani mana." Nan suka kama ta fa da katsaniya sai da suka mata tuƙaɗir suka ja ta har gadon malam. To fa ga Ikilima zigiɗir malam a gado. Ga ta nan. Luba ta riƙe hannunta na dama, Kande kuma ta riƙe na hagu. Lami ta ce, "Malam ga gosu fa, ko sai an ce maka ka ci ne?" Dama jallabiya ce a jikin malam ya hidda jallabiyan nan sai zarmalu a sai cur. Kai amma malam ka sha maganin maza ko?
Kande ta tambaya. Malam ya ce, to in ban sha magani ba yau ya zan yi da gusu har guda uku ne kaɗai? Gashi ma yanzu kun zama guda huɗu. Malam ya matso ya gyara Ikilima da kyau tana harbe harbe. Sai Lami ta taushe kafan. Ikilima fa sai raba idanu take, ga ta an fi ƙarfinta ta ko'ina. Ga gusun nan sai maiƙo yake, ga ƙatuwar zarmalu tana kallo a bakin ramin gusun nan. Malam ya kai hannu ya sarrafa 'yan fulanin Ikilima ɗaya tare da sarrafa mata zarmalu a bakin ramin gusun nan nata. Luba ma fa fara masa ɗayan 'yan fulanin ta fara yi. Ikilima ta fara runtse idanu. A zahirin gaskiya tana jin daɗin abun amma ba ta son ta nuna musu. Can ta fara nishi. Malam ya ce, tun ban haika miki da zarmalu ba kin fara jin daɗi. Ta girgiza kai ta ce, ni fa ban jin wani daɗi. A Malam ya ce, to bari mu ga. Ya tattake ya ciccije ya tattaro iya ƙarfin shi sannan ya nutsa mata zarmalu cikin gusu. Ikilima ta ƙwalla ihu har sai da sauran suka toshe kunne. Ba ta taɓa jin zarmalu a cikin gusunta ba sai ranar. Ta saba jin 'yan annaye da waye waye, yau ga zarmalu a ciki. Zarmalun ma kuma ƙatuwa, wayyo. Malam ɗan Beauty ya ci gaba da gwazo cikin gusun Ikilima, ta dinga ɗaurewa tana cizon labba. Tana so ta yi nishin daɗi amma tana jin kunya. A ce namiji ya sa ta jin daɗi. Bata san lokacin da ta fara faɗin ash ash oh daɗi wayyo. Ikilima fa sai sambatu take yi. Su Lami na gefe sai dariya suke mata yayin da gusun su ke ambaliyar ruwa. Malam ya gurza Ikilima har sai da ta kawo ruwa ta dinga kururuwan daɗi. Da malam ya tabbatar ta gamsu sai ya hiddo zarmalunsa. Ya bar ta nan kwance ba ta san ma inda take ba. Ya juyo wajen su Luba ya ce, wace ce ta biyu? Suka kalli zarmalun nan suka ga ko alamar kwanciya babu. Kamar ma bata san ana yi ba. Kande ta ce, ni ce baka gurza ba malam. Har yanzu malam ya ce, to taho mana. Kande ta rarrafo kusa da malam ta yi mashi goho. Bai wata wata ba ya fara hanta mata zarmalu ita ma. Nan fa sai da ya mata, nan fa sai da ta yi nata, nan ma sai da ta yi nata ihun domin zarmalun farko kenan a rayuwarta. Haifa malam ya fara gwazo ji kake ji kake caɓal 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 haba.